Bismillahir Rahmanir Rahim. Ziyad, kashi na 18. Kwance take ta yi matashi da cinyar wata mata mai kama da Umma Sak, sai dai Umma ta bi ta farin fata. Dina ce ta ce, "Mami, me ya sanya har yanzu zuciyata ta kasa samun sukuni tun ranar da abin nan ya faru? Ina tsoron kada na mutu ba tare da na nemi yafiyarsa ba. Mami, mami, ya ce ba zai taɓa yafe min ba, kuma ya tsane ni. Shekara 10 fa kenan, amma har yau ban sake ganin sa ba. What if yayi nisa da ni, ba zan sake ganin sa ba har abada?" Ta faɗa tana tashi zaune, hawaye na biyo mata fuska. Cike da tausayin ta mami ta shiga share mata hawayen, ta ce, "Madina, a lokacin da abin nan ya faru kina ƴar ƙaramar ki ne. Bai kamata a ce har yanzu abin nan na damun kin kasa mantawa da shi ba. You have to let go of all your sorrow and move on with your life. You have to live happy, ko da na rana daidai da na rana ɗaya ne. Stop disturbing your peace, kina kuma ɗaura kanki damuwar da baki san ma ranar yankewar ta ba. I'm definitely sure shi ya mamance ma da abin da ya faru, kuma ya manta da ke, but I can't believe ke har yanzu abin nan na ranki." "Mama, mami, ya manta ni fa kika ce?" "Madina, zai iya yiwuwa mana, zai iya yiwuwa mana. Shekaru 10 fa ba wasa bane ba. Abubuwa da yawa sukan iya faruwa cikin shekara 10 wanda Allah ne kaɗai ya san da su, but ina so ki sani a ranki cewa ko ba daɗe ko ba jima, in dai Allah ya ce kina da rabon sake ganin sa, to tabbas za ki gan shi. Sai dai fa za ki haƙuri ne kawai da wannan jarabawa. Gashi kuma ko sunansa ma fa ba ki sani ba, amma kin sa shi a ranki, har yau kin kasa cire shi. You have to move on, Madina." "Mami, I can't move on happily in dai har ban sake ganin sa ba. How do you expect me to be happy bayan kuma akwai haƙƙin wani a kaina? In dai har bai yafe min ba, then I will never be happy har ƙarshen rayuwata." Share mata hawaye mami ta, tana rungumo ta jikinta, tana kuma rarrashinta. Khadija ce zaune a gaban mirror, ta sai tsara kwalliya take yi. Kasancewarta makeup artist, sosai ta yi kyau, kasancewar dama kyakkyawa ce ita. Kallon Dina da ta fito daga wanka ta ce, "Sai yanzu kike fitowa daga wanka? Za ki sani latti wallahi." Zama Dina ta kafin ta ce, "Anti Khadija, ni na ce miki ba zan je ba, ki je abinki don Allah." "Haba rashin zuciya, haba rashin rabin rayuwa, rabin zuciyata, ya zaki mini haka? Fi sabilillahi, ni shigar da kika yi wanka ne me ma I thought ko zaki je ne na tsaya zaman jiranki." Shiru Dina ta, bata kula tan ba kuma, sai ma lotion din da ta dauka gaban mirror din ta shiga shafawa. Nan Khadija ta sake faɗin, "Na ji yau ba za ki je kamu ba, amma sai gobe za mu je ɗaurin auren ko?" Kallon ta ce kafin ta ce, "Dan Allah, Anti Khadija, ki bar ni." Ta faɗa kamar za ta yi kuka. Shiru Khadija ce ta ci gaba da ɗora wa kanta dan kwali, nan ya zauna ta yi kyau sosai. Sannan ta ce, "Wallahi Aliyu ba zai kalli kwalliyan nan a banza ba, tunda ba shi ya bani kuɗin sayan kaya da kayan kwalliyan ba, har sai ya biya." Murmushi Dina ta yi kawai kafin ta nufi wardrobe ɗin ta ɗauko kayan sawarta ta rufe. Tashi Anti Khadijan ta tare da ɗaukar gyalenta ta yafa da jakarta, ta ce, "To, ni na tafi, sai na dawo." "A dawo lafiya," Dina ta faɗa. Sanya kayanta ta wanda ya mata kyau sosai, kasancewar straight gown ne, English wear, ya sanya shi dan kama jikinta, inda ya fito mata da shape ɗin hips ɗinta wanda ya daidai da yanayin jikin nata, don kuwa bata da kiba kuma ba siririya bace ba har can can. Wani durowan ta buɗe ta ciro English novel kafin ta haura kan gadon ta zauna tare da buɗe sa. Sarƙar ta gani a cikin book ɗin, sai sheƙi yake yi. Ɗauka ta tana ƙare masa kallo kafin ta buɗe abin da ke jikin sarƙar. Hoton kyakkyawan matar ya bayyana. "She must be his mom. I have ruined his entire happiness. Na yi masa sharri, sannan kuma na raba su da abu mafi mahimmanci a gare shi. I know he will never forgive me for hurting him. He trusted me, but I fucking up," ta faɗa a zuciyarta tana manna sarƙar a ƙirjinta. "Hey, hey, what is that?" cewar Amira tana hawowa kan bed ɗin kusa da Dina. Hawayen fuskarta ta lakuto ta ce, "You are crying again? What on earth way is wrong with you ne?" ta faɗa cike da damuwa. Dina goge hawayen da suka fito mata, bata san ma sun fito ban ta yi kafin ta ce, "Eh, eh, ai ban san ma sadda hawayen suka zubo min ba. I'm not crying." I can see that. Please, sis, tell me, me ke damun ki wai? You always looking disturbing." Rufe takardar ta ta ce, "Nothing, I'm fine."
What is that necklace? Ta faɗa tana kallon sarƙar da ke hannun Dina ɗin. "It is nothing," ta faɗa tana damƙewa a hannunta kafin ta tashi ta nufi wardrobe ta buɗe tare da ɗaukar wata 'yar ƙaramar jaka ta sanya shi a ciki. "You are hiding something from me." Amira, babu abin da nake ɓoye miki. I have nothing to hide, okay? So just let me be, please. Ta faɗa tana ficewa daga ɗakin. Kicin ta yi tana ta sha kukanta sosai kamar ranta zai fita kafin kuma ta fito ta koma ɗakin. Akwatinta ta saukar ta fara shirin haɗa kayayyakinta a ciki. "Wait, what are you doing?" "I'm leaving. Dama ai sati 2 Umma ta ce na dawo." "What are you kidding me? You can't go anywhere. Wallahi zan kira miki mami." Tsayawa ta ta haɗa kayayyakin nata kafin kuma ta fashe da kuka tana zama bakin bed ɗin. Sosai hankalin Amira ya tashi, nan ta nufe ta tare da tambayar ta abin da ya same ta. Ganin ta ƙi kula ta ne yasa ta fita ta je ta kirawo mami ɗin. Rarrashin duniyar nan mami ta wa Dina, amma kamar sake zuga ta take yi ta ci gaba da kuka haka nan. "Mami, I hate myself. Dan Allah mami, ku nemo min shi duk inda ya shiga. Mutuwa zan yi idan ban sake ganin sa na bashi haƙuri ba. Dan Allah mami, ku taimaka min, kada na mutu Allah ya hukunta ni." Ta faɗa cikin shesheka kamar za ta shiɗe. Haƙuri kawai mami ke bata cike da tausayinta. "Mami, rayuwa ta baya ta yi min daɗi. Bana jin daɗin rayuwa a haka mami. Don Allah ku bar ni na je na nemo shi idan ku ba za ku je ba. I'm so bored, mami. Komai ya daina yi min daɗi. Na gaji da zama cikin damuwa da kunci kullum. Na yi dukkanin ƙoƙari na ganin na kasance cikin farin ciki ko da na awa ɗaya ne, amma na kasa. Don Allah mami, ki faɗa min me ya sanya hakan ya faru da ni." Ta faɗa tana kamo hannun mami ɗinta. Rarrashin da mami ce sosai tare da yi mata wa'azi kafin ta samu Dina ɗin ta yi shiru. Amira kuwa duk hankalinta ya tashi kuma kanta ya ɗaure don bata san abin da ke faruwa ba. A haka ta raya wunin ranar nan cikin kunci da kuma rashin walwala kamar kullum. Agogon hannunsa yake duba time to time yana kaɗa kafafunsa. Ba a jima ba ta shigo ɗauke da wata 'yar ƙaramin akwati tana jan shi. Ƙarasowa ta tana murmushi sakamakon kallon da yake binta da shi. Nan ta ce, "I'm so sorry, baby. I kept you waiting bayan kuma na san tafiya za ka yi." Ta faɗa tana zama cikin ɗaya daga cikin cushion ɗin falon. "Are you traveling somewhere?" Ya tambaya cike da mamaki yana kallon akwatin nata. Kallon akwatin ta ce, "Oh yeah, ba tare za mu ba. I can't keep you a company all day long sabida kadaici." "Are you kidding me?" "What do you mean?" Ta faɗa cikin ɗan dariya. "Do you think this is funny? I'm not going anywhere with you." "Oh, come on, come on, calm down da Allah. Ba abin ka zan yi ba. Ni ma biki za ni Sokoto, shi ya sanya na biyo ta wurinka. Mu je tare tunda since kai ma nan zaka je." "No, ba za ki bi ni ba. I don't hang around with indecent girl like you." Ya faɗa cikin ɗaura kafa ɗaya kan ɗaya kana ya tsuke fuskarsa. What? What do you mean? Are you trying to insult me? Look Surayya, sai dai ki bi wani ku tafi amma ba ni ba. A hakan kike tunanin zan aure ki? You are not decent at all. Just take a look at yourself and the way you dress. "Enough of this, Zidane," ta faɗa a kulaface tana miƙiya tsaye kafin kuma ta ɗora da faɗan. "Ai ba sai ka ci min mutunci ba, ai dama na daɗe da gano san ba sona kake ba. Dan kuma saboda kwakwalwarki ta kifi ne da ke kika kasa rabuwa da ni tuntuni bayan kin daɗe da ma sanin hakan. Don't you dare raise your voice at me. I respect you saboda ke mace ce. I guess lokaci yayi da zaki je ki aure. Ki daina ɓata kanki lokaci a kaina. Ni da ke san ba mu dace ba. Halina da naki sun sha bamban. In fact, ko kaɗan baki da tsarin irin macen ma da nake burin rayuwa da ita. Your life is totally disgusting. What you can't do this to me. What? You can't do this to me. Why and why should not I? Ki ke ce kika kawo kanki da kanki gare ni. Ba ni na shigo da ke cikin rayuwata ba. You proposed to me and I could not deny or disappointing you in front of your friends. Da farko I thought you will be good for me, but then I realized that I made a great mistake for allowing you into my life." Kana nufin ka daina so na kenan? Ta faɗa kamar za ta kuka tana matsowa kusa da shi. "I never loving you. Ban taɓa son ki ba. Sannan kuma ba zan taɓa son naki ba." Ya ƙarashe cikin ɗaura fuskar sai yana kallon ta. "And you keep playing me all this while.
That is because kenan kika tura kika takura min. Ko kin manta ne? Ke ce kika ce wai kina so na, ba ni ba. Amma me yasa ya kaki sanar da ni hakan tuntuni sai yanzu? Idan halaye na ne baka so, I promise to change for good. Just please don't leave me, I beg you. Yanzu na faɗa miki, it is not late touch. We have been together for 5 months and ban ga amfanin ki cikin rayuwata ba. I only keep valuable things in my life, not people like you. Kuka ta fashe da shi, nan ya fice ya bar ta nan. Ya bar ta nan a tsaye sai da ta mai isarta kafin ta tsagaita ta ce, "Why is he ignoring me all of a sudden? Ko dai yayi wata sabuwar budurwa ne? He can't do this to me." "Ma'am, yallaɓai ya ce idan kin gama ki fice, za mu rufe kofar," cewar wani bodyguard ta bayanta, fuskan nan tasa a murtuke. Ja akwatinta ta cike da kuma haushi ta fice tana faɗin, "Sai mu ga ta yadda zai fitar da ni daga rayuwar tasa ai." Yau Saturday, sannan kuma yau ne ɗaurin auren ƙawar Anti Khadija. Sai shirye-shirye suke ita da ƙawayenta da suka zo don ta yi musu kwalliya. Ɗaya ce ta ce, "Please Khadija, ki gwangwaje ni a party ɗin nan na fi kowa kyau. I can't believe wai that famous, rich and handsome artist will be there. Ke kam da Aisha kin ji kunya da shegen son samari wallahi," cewa ɗaya daga cikin ƙawayen nasu. Ɗaya ce ta ce, "Ke kin ga laifinta ne? Kika san wani ikon Allah, idan ya ganta ya ce yana so fa. Ai ko ni ma wallahi gwangwaje ni, gwangwaje ni zaki. Shi ya sanya ma musamman na je aka sake yi man wani ɗinkin kecere ne ɗin. To gaskiya dai kun ji jiki wallahi. Wannan guy ɗin ma ba mai me zai yi da ku wallahi ko kaɗan. Ku ba ajinsa bane ba. Kuna tafiya kamar iska ya ɗebe kuɗin, musamman ma da naji shegen girman kan tsiya ke gare sa wallahi. Da yake ma kya faɗa musu, naji an ce wai Balarabe ne fa," cewar Anti Khadija. A'a, ni kuma kamar ji na yi an ce ɗan Najeriya ne, sai dai ko half caste ne shi. Kai anya? To dai ba zan yi musu ba tunda ba ganin sa ne muka yi ba zahiri, but the guy is damn hot and handsome wallahi. I can't wait to set my eyes on him. Message ina sun fi 1000 a DM ɗinsa na Instagram, but he is not replying, ko buɗewa ma baya yi," cewar ta farkon cike da damuwa. Dariya duk sauran suka kwashe da shi. Nan ɗaya ta ce, "Wallahi Aisha kin ji jiki. Yo an gaya miki ma shine tukun. Yanzu idan kika bibiya kawai boys ɗinsa ne masu using da account ɗin, ba shi ba. Amma kenan tsabar aiki bai ishe ki ba, kullum ba kya gajiya da commenting akan post ɗinsa kamar wata mayya. Wallahi ko shi ina ma, wallahi kuwa shi ina ma ga ina ma ya ga time ɗin tsayawa si posting da chatting. Kenan kin zo kina ta wani hauka. Allah ya shirye ki," cewar Anti Khadija cikin dariya. "Allah sarki, matarsa kam ta more wallahi," cewar Aisha. "Ki yi ta addu'a, maybe ke ki zama maɗan." Shigowar Madina ya sa su duk mai da duban su gare ta, kowace cikin sakin fuska. Dan murmusa ce tana kallon su kafin ta ce, "Ina wunin ku?" Duk amsa mata suka yi da lafiya kalau. Kallon Anti Khadija ce ta ce, "Don Allah Anti Khadija, kin ga headphone ɗina?" Shiru ta, bata kula ta ba, sai ma ci gaba da zana kwalliyar da take yi. "Anti Khadija, magana fa nake, ko dai fushi kike da ni ne? Daga min kai, daga min kanki," cewar Anti Khadija tana faɗa wacce take yi wa kwalliyar. "Anti Khadija, dan na ce ba zan bi ki bane kike fushi da ni?" Kai Khadija, kai Khadija, ba da ke ake magana bane ba wai, cewar ɗaya daga cikin ƙawayen nata. Su ma ɗin kula bata ce da su ba, ci gaba da harkar gabanta kawai take. Dina ko ficewa ta, hawaye na kawo mata na rashin jin daɗin manna mata da Khadijan ta yi. "Ni kam da ƙyar nake iya ɗauke idanuna akan yarinyar na," cewa ɗaya daga cikin su. "Ai kuwa dai wallahi ni ma ta haɗu ta ko ina, da ma ni ce," cewar Aisha. Duka ɗaya ta zuba mata ta ce, "Cap, idan ke ce da wannan kyawun, ai mun bani a cikin garin Sokoto wallahi." Dariya suka kafin ɗaya ta ce, "Wallahi babu saurayin da ba zai san ba da ba zai santa ba, ba ma cikin garin Sokoto kaɗai ba, kaf Najeriya." Haka nan suka yi ta hirar su har aka gama yi wa kowace kwalliya. Masha Allah, dukkaninsu sun yi kyau sosai, sun sha anko, abin su gwanin ban sha'awa. Duk fitowa suka yi zuwa falon gidan, a nan suka hatar da su Mami, Amira da ma kuma Dina ɗin. Duk sake gaida mamin suka yi kafin Khadija ta ce da ita, "Mami, sai na dawo." "Zo nan," cewar mami ɗin. Zuwa ce ta zauna kusa da ita ta ce, "Gani mami." "Me Madina ta miki magana kin share ta?"
Kallon Dina ɗin ta yi kafin ta ce, "Babu abin da ta yi min, Mami." "Ƙarya kike, babu abin da ta yi miki kuma tana yi miki magana kina share ta. Hakan ya kyautu kenan, Khadija? Mutum ya zo muku hutu amma kina nuna mata halin nan. Yar uwarki ce fa, me amfanin hakan? To ba na fa son irin abin nan, na faɗa miki." "Mami, dan fa kawai Madina ta ce ba za ta bi ta Dina ɗin ƙawarsu ba bane ba ya sanya take nuna mata halin ko in kula," cewar Amira. "To Dina ɗin na ƙawar uwarta ne da zaki ce sai kin tilasta mata ta tafi?" cewar Mami cike da mamaki. "Mami, ni fa kawai gani nai yawan zamanta cikin kunci yayi yawa, shi yasa na kawo idea ɗin tafiya da ita ko za ta rage shiga damuwa. Amma tun da ta ce ba ta so, ai kenan," cewar Anti Khadija. "To ana dole ne? Ke ma sai na hana ki tafiyar yanzu ga iskanci kawai." Cikin faɗa Mami ɗin ta faɗa haka. "Mami, zan je," cewar Madina. Kallonta Mami ta ce, "A'a Madina, babu inda zaki tunda dai ba kya so." "Allah Mami, zan je gaskiya," Anti Khadija ta faɗa. "Idan na je ni ɗin maybe ma na samu sassaucin abin da ke damuna." "Kin tabbata?" Kai ta jinjina mata na Anti Khadija ta ce, "Yauwa, ka ji albarka, zo mu je na shirya ki," ta faɗa tana kamo hannun Dina ɗin kafin ta ce da ƙawayenta, "Ku zo ku zauna ku jira ni, yanzu za mu fito, yanzu za mu zo mu tafi." To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa yake cewa mu wani lafiya.